Ana blocking ɗin kaji, ana blocking ɗin.
Ka kauce.
Ya ga Allah madaukakin sarki da ya raya mu ya kawo mu wannan rana da wannan wuri domin ƙara gabatar da abubuwan alheri wanda mai girma gwamnan mu yake jagoranta a ƙaddamar a dukkan faɗin jihar nan baki ɗaya. Wannan shirin da kuke gani ana yi a nan Batagarawa yau, insha Allahu haka yake gudana a dukkan ƙananan hukumomin da ke jihar nan baki ɗaya. Kamar yadda aka ɗauko mutum 1000 a ƙaramar hukumar Batagarawa su amfana da wannan shirin, haka aka ɗauko mutane dubu dubu a kowace ƙaramar hukuma, a wasu ƙananan hukumomin ma irin Dutsen ma mutum 2000 aka ɗauko. Ko shakka babu wannan ya nuna wannan gwamnati tana tausaya wa mutane cikin irin halin da suke shiga saboda na tsadar rayuwa da aka samu kai. Ko da yake shi wannan abu ne wanda ya shafi duka duniya baki ɗaya, amma dai kuma a wannan wani aiki ne da yake kan kowace gwamnati ta ga ta taimaka ma al'ummarta wurin rage musu irin wannan sauƙin raɗaɗin na rayuwa da ake ciki. Idan kun lura, mai girma gwamna yana da hikima sosai. Cikin wannan watan Ramadan ɗin an ƙaddamar da irin waɗannan shirye-shiryen, ga su nan hili mutane na gani guda uku. Duk waɗanda aka ba wannan kayayyaki a yau, magana biyu ce nake so in yi, don Allah ku saurare ni da kyau.
Saurara jama'a da Allah.
Na farko, dan Allah dan Annabi, wannan kayan da aka baka hada kuɗi, ka tai kai da iyalan ka ku amfana. Kada ka je kasuwa ka ce fanar da shi, dan Allah dan Dan Allah.
Gaskiya, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Na biyu, mai girma gwamna da ya bada wannan kayan kyauta, bayan ma kyauta aka ce a ƙara maka da kuɗi. Mu ma da aka ba alhakin a zuwa an so a baku kyauta aka baku. Kada ku sake bayan kun bar nan wurin wani ya biyo ku ya ce ka ɗebo mai tiya ɗaya saboda shi ya bada sunan ka, kakka yadda.